صلى الله على محمد وآله الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجه. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أستغفر الله، أستغفر الله ربي وأسأله التوبة. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. A karatun da ya gabata mun yi magana ne akan mizanu sarfi, wadda ciki muka ɗauko bayani akan kalmar da haruffanta suka wuce uku. Muka kuma fara bayani akan cewa ana iya samun kalmar da haruffanta suka wuce uku, sai dai bambancin shine menene dalilin da yasa suka wuce ukun, menene sababin da yasa suka wuce ukun. Waɗannan su ne ake samun bambanci tsakanin wasu kalmomi da wasu kalmomi. Muka ga cewa wasu kalmomi akan iya samun cewa a cikin haruffan asali ɗin ne aka maimaita wani harafi, shine dalilin da yasa suka wuce haruffa uku. Wadda a yau muka ce za mu yi magana ne akan wadda haruffanta sun wuce uku ne ta dalilin ƙari da aka samu a cikin ita ainihin kalman kenan ta asali, wadda aka sanya ɗaya daga cikin haruffan ƙari suka zama ɗaya daga cikin wannan kalma ɗin. Wadda a Larabci malamai sun sanya wasu haruffa ko kuma Larabawa suna amfani da wasu haruffa a matsayin haruffa na ƙari, waɗanda waɗannan haruffan duk wata kalma da ake so a ƙara wasu haruffa a cikinta saboda wani dalili, to ana ɗaukan ɗaya ne daga cikin waɗannan haruffan sai a yi amfani da shi wurin ƙarawa ɗin. To waɗannan haruffan kuwa su ne sinun, haruffan kenan da ake amfani da su domin ƙari a cikin kalmomin Larabci su ne: na farko akwai sinun, na biyu akwai alifun, na uku akwai lamun, na huɗu akwai ta'un, na biyar akwai mimun, na shida akwai wawun, na bakwai akwai nunun, na takwas akwai ya'un, na tara akwai ha'un, sai kuma na 10 akwai ha'un, sai na 11 akwai alifun. Wannan na ƙarshe shine alifun, wannan wanda muka wuce shi ake kira da hamza, shi ake kira da hamza. Amma dai dukkansu a Hausa muna kiransu da alifun ne. Amma dai wannan wadda zaka gan shi ana amfani da shi ne wurin madda misali, to ire-iren waɗannan su shi ake cewa alifun. Amma kamar wanda ake fara karanta huruful hija'iyya da shi, irin alifun, ba'un da sauransu, to wannan shi ake cewa shi ake kira da hamza. To waɗannan haruffa su ne haruffan ƙari ɗin. To yanzu kalmomin da za mu gani, za mu ga kalmomi ne da haruffansu suka wuce uku, amma dalilin da ya sa suka wuce ukun shine an ƙara ɗaya daga cikin waɗannan haruffan ne, sai ya zama na cewa akan haruffa guda uku, sai ya zama na cewa haruffan sun haura uku, sun zama huɗu ko sama da haka. To wannan shine abin da za mu fara karantawa, wadda ya fara da cewa wa in kanat ziyadatu nashi'atan, nashi'atun, ko zai zama nashi'atan saboda zai zama ismu kana. Wa in kanat ziyadatu nashi'atan min ziyadati harfin aw akthar. To idan ya zama na cewa ƙarin, tunda dama muna magana ne akan haruffan da su kalmomin da haruffansu suka wuce uku, amma sun wuce uku ne ta dalilin ƙari. To ƙarin wani lokaci mun ga wadda ake maimaita haruffan asali, wannan kuma wadda za mu gani shine wadda ake ƙara wani harafi akan haruffan asali sai ya zama na cewa haruffan sun haura uku. Wadda yake cewa idan ya kasance ƙarin ya samo asali ne, ya ɓuɓɓugo ne daga ƙarin harafi da aka samu a cikin kalman guda ɗaya ko kuma sama da harafi ɗaya wanda aka ƙara a kalman, sai ke cewa min huruf, daga cikin haruffan sa'altumuniha. Waɗannan haruffa guda 11 da muka yi magana a kansu, in mutum yana so ya haɗe su a wuri ɗaya domin ya zamana cewa ya haddace su a sawwaƙe, shine zai kira su da sa'altumuniha. Wannan haruffan kenan: sinun, hamza, sai lamun, ta'un, mimun, wawun, nunun, ya'un, ha'un, alifun. Waɗannan su ne haruffan ƙari na Larabci. Sai ke cewa allati hiya hurufu ziyada, waɗannan haruffan sa'altumuniha su ne haruffan ƙari, su ne haruffan da Larabawa suke amfani da su domin ƙari. Sai ke cewa qabilatal shinu Menene ce? Hiya hurufu ziyada. Qabalta al-asl bil usul. Sai ya zama na cewa in ya zama na cewa wannan hukuncin kenan ya bayar, qabalta al-asla bil usul wa abbarta an ziyada bi lafzihi, wannan hukuncin kenan. Menene a taƙaice abin da yake so ya isar mana shine, idan ya zama na cewa ka samu wata kalma ta Larabci, kalmomin wannan kalman sun wuce uku, amma menene dalilin da yasa suka wuce uku? Sun wuce uku ne ta dalilin wani ƙari da aka samu na harafi daga ɗaya daga cikin haruffan ƙari da muke da su, waɗannan sa'altumuni haɗin. To in ya zama na cewa haka ya faru, ka samu kalman da take da wannan hali ɗin, dalilin haura haruffanta uku shine an ƙara ɗaya daga cikin haruffan ƙari ne. To yaya za ka yi mu'amala da wannan kalman? Yaya za ka gudanar, yaya za ka sanya alaƙa tsakaninta da ma'auninta? Sai yake cewa to a wannan yanayi ɗin za ka dubi haruffan asali ka sanya su a setin haruffan asali. Haruffan asali su zama suna daidai da haruffan asali, bi ma'ana a ma'auni da kuma kalma ɗin. Tunda muna da ma'auni muna da ita kalma ɗin. To a ma'auni ɗin ya zama na cewa haruffan asali suna daidai da haruffan asali a ma'auni. Haruffan ƙari a kalman suna daidai da haruffan ƙari a ma'auninka. Wannan shine hanya, wannan shine siga yanayin da ake mu'amala da haruffan da suka zama haruffa ne na ƙari da kuma ma'auni da ya zama na cewa shi ma dole za a ƙara sakamakon an samu ƙari a cikin ita kalma ɗin. Wannan kenan. Sai ya ci gaba da cewa shi yasa yake ce mana mene? Qabaltal asla bil usul. Sai ya zama ka sanya harufan asali suna daidai da harufan asali, harufan asali a kalman suna daidai da harufan asali a ma'auni. Ba'ad, bayan wannan kuma sai yake cewa wa abbarta an ziyada bi lafzihi. Sai ya zama ka sanya lafazin ƙarin shi a ƙashin kan kansa zaka sa shi. Zaka sanya lafazin ƙarin yadda yake, ka kuma sanya lafazin asali yana daidai da lafazin kalmar harafin asali tana daidai da harafin asali, harafin ƙari kuma shi ma yana daidai da harafin ƙari, shi zaka sauko da shi kenan. Wannan wadda zai ƙara bayyana sosai ya fito fili yayin da muka kalli misalin da ya bayar. Sai ke cewa fataqul, zaka ce misali fi wazni qa'imun, fi wazni qa'im. A nan yanzu za mu ga qa'im ismul fa'il ne, wadda waɗannan in ka lura zaka ga haruffansa sun haura uku. Kana da ƙafun, kana da wannan hamza ɗin, wadda kana da kuma mimun. Waɗannan su ne haruffanka na asali. To sai ya zama na cewa a wannan ƙa'im ɗin an ƙara alifun, an ƙara alifun. To a nan yaya za ka yi? Sai ya gaya mana cewa a ma'auni in kana so ka samar da ma'auni me za ka yi? Za ka sanya haruffan asali suna daidai da haruffan asali. Su waye haruffan asali? Muka ce kana da ƙafun, kana da hamza, kana da mimun. To kaga yanzu za ka sanya fa'un, ainun, lamun a daidai da waɗannan haruffa ɗin. Ƙafun sai ka sanya fa daidai da ita, saitinta. Hamza ɗin nan sai ka sanya ayin daidai da ita, mimun ɗin nan sai ka sanya lamun daidai da shi. To sai kuma ya ce mana za ka kira harafin ƙarin a ƙashin kan kansa, shi da kansa za ka kira shi, ba za ka canza shi ba, kawai sauko da shi za ka yi ka sanya shi a ma'aunin ma. To yanzu sai ka ce mene kenan? Sai ka ɗauko alifun ɗin nan sai ka sanya a jikin fa'un, kamar yadda aka sanya a tare da ƙafun. Bayan fa'ul kalima sai ka sanya alifun, sai ya zama mene kenan? Kamar yadda a nan ka ce ƙa'im, in ka zo ma'auni me za ka ce? Sai ka ce fa'il. Ƙa'im shine yake daidai da fa'il. To wannan haka ake mu'amala da haruffan asali da kuma haruffan ƙari a yaren Larabci a ɓangaren sarfu kenan. To wannan kenan. Sai kuma ya ƙara ba da wani misalin, wannan misali na ismul fa'il da ya bayar, sai ya ƙara wani bayan ismul fa'il, sai yake cewa wa fi wazni, a ma'aunin taqaddama. A nan za mu ga cewa muna da taqaddama. To a nan in ka lura za ka ga haruffa ne sun fi uku, bilhassali ma sun kai guda biyar.
Tunda kana da ta, kana da ƙafun, kana da dalun guda biyu, tunda harafi mai shadda harufa biyu ne aka yi idghamin ɗaya cikin ɗaya suka koma harafi mai shadda, aka yi zamjin ɗaya cikin ɗaya suka koma harafi mai shadda. To wannan kenan. To kaga kana da ainun guda biyu, kana da kuma afwan, kana da dalun guda biyu, kana da mimun. Waɗannan harufa ne guda biyar. To in ka zo sanya ma'auninsa, ya za ka yi? Ya gaya mana cewa za ka sanya harafin asali, harufan asali daidai da harufan asali, sannan ka sanya harufan ƙari daidai da harafin ƙari. Za mu ga ƙaddama shine asalin kalma ɗin, ƙaddama. Sai aka sanya ta'un a matsayin ƙari, tunda dalun ɗin nan za mu ga tana ƙaddama a farko, tana cikin ɓangare na farko ne da muka yi magana a kansu, wadda suka zama mene, wadda ya zama na cewa an maimaita ɗaya daga cikin haruffan asali ne, dalun, tunda dal haruffan asali ne, harafi ne na asali, sai ya zama an maimaita ta. To a nan kuma a ma'auni a section na biyu, a layi na biyu, sai ya zama na cewa an ƙara ta'un ne. To yanzu akan ƙarin muke magana, ba akan maimacin ba, tunda mun riga mun gama magana akan maimaici. To yanzu a nan yaya za ka yi? To sai za ka sauko da, za ka sanya haruffan da kake da shi. Tunda yanzu ƙaddama, in kana so ka samar da wazaninsa, menene ma'aunin ƙaddama? Shine fa'ala. Ma'aunin ƙaddama shine fa'ala. Tunda a can ya gaya mana yadda za mu yi mu'amala da su, shine za mu maimaita harafin asali ɗin daidai da wadda yake daidai da shi a ma'auni. Bi ma'ana harafin da yake daidai da wannan harafi da aka maimaita a ma'auni shi za mu maimaita. Kamar yadda a asalin kalman aka maimaita dalun, wadda dalun in mun lura ita ce ainul kalima. To tunda kuwa ainul kalima ne, to dole za mu je ma'auni mu ma mu maimaita ainul kalima. To shi yasa muka ce a ma'aunin ƙaddama muka ce fa'ala. To amma a nan ya gaya mana cewa za mu sauko da shi ne yadda yake. Kaga kenan yanzu za mu sauko da fa'ala yadda take, sai ya zama na cewa tunda su ne harufan asali, sannan sai mu ɗauko harafin ƙarin a yadda yake mu sauko da shi. Kaga za mu ce mene? Taƙaddama shine kalmar ta asali. Ma'auninta kuma dole zai zama mene? Zai zama tafa'ala. Ma'aunin taƙaddama shine tafa'ala. To wannan misali na biyu kenan. Sai ya ƙara ba da wani misalin na daban, sai yake gaya mana cewa wa fi wazni istakhraja, a wannan ma'auni na istakhraja sai yake cewa shi kuma yaya za ka yi? Shi ma za mu ga kalma ce mai harufa uku, kharaja, sai amma sai ya zama cewa an ƙara harufa uku a cikinta, wadda wannan abun da ya shafi magana akan ƙari suna nan gaba insha Allah ta'ala za mu riske su. Alhamdulillah, afwan. Mu zo mu ga yadda ake ƙarin da kuma yanayoyin ƙarin da kuma abun da ya shafi dukkan ƙari ɗin. Wadda wannan kalma ce yanzu dai a dunkule da aka ƙara mata harufa uku, kharaja ne aka ƙara alifun, aka ƙara sinun da ta'un. To yanzu za mu sauko da harufan asali mu sanya ainihin ma'aunan da muke da su na asali. Kaga kenan yanzu kharaja ma'auninsa shine mene? Fa'ala. To za mu sauko da fa'un da ainun da lamun a daidai setin kha'un da ra'un da jimun. To bayan wannan me za mu yi? Sai yake cewa to ai za ka sauko da haruffan asali ne daidai da yadda suke, ba sai ka canza su ba. Kaga kenan yanzu za mu sauko da waɗannan alifun ɗin da sinun da ta'un, sai mu ce mene? Istakhraja. Za mu ce istakhraja. Tunda kamar yadda muka sani alifun kowane lokaci ɗaurarre ne. Shi alifun ɗaurarre ne tunda baya alifun kamar yadda muka sani hatta a nahawu baya ɗaukan wasali. To amma yaya za mu yi? Shine za mu nemi taimakon hamzatul wasl, sai mu haɗa da shi, sai ya zama mun samu daman karantawa, sai mu ce istakhraja. Wannan dai mas'ala ce da insha Allahu ana ishara a kanta a abun da ya shafi nahawu, kuma ba mamaki insha Allahu ta'ala mu ma za mu yi ishara a kanta a nan. Ita abun da ya shafi hamzatul wasl kenan, malaman nahawu su suke magana akan abun da ya shafe ta. To amma dai a ka'ida shine na larabci a taƙaice a dunkule, ba a iya fara karanta rubutun larabci wanda yake da ɗauri. Harafin da yake da ɗauri in ya zo a farkon kalma to ba zai yi a karanta ba. Sai dai abun da malamai suke yi ɗaya ne, shine suke cewa to za a nemi taimakon hamza wadda ake ce mata hamzatul wasl, sai zama an sanya ta a farko domin a samu daman karantawa. To wannan Dalilin sakamakon zuwan hamzatul wasl ne muka samu daman iya karanta istakhraja. To yanzu a taƙaice a dunkule abun da muke so mu isar a nan shine bayan mun sauko da waɗannan haruffa na ƙari, muka kuma saukar da wannan ma'auninmu wadda shine yake daidai da ainihin haruffan asali na kalman, wadda haruffan asalinmu a nan su ne kharaja, kha'un, ra'un, jimun kenan. To muka sauko da fa, ain, lam wadda su suke daidai da su, sai ya zama mun sauko da haruffan ƙarin mu kuma daidai da yadda suke, sai ya zama shine zai ba mu istaf'ala. Istaf'ala zai zama daidai da istakhraja, istakhraja, istaf'ala. To wannan kenan. Sai kuma yake cewa wa fi wazni mujtahidun. Wannan za mu ga cewa harufa ne sama da uku, kuma ya zo ne akan sigan ismul fa'il, amma wadda ya zama na cewa an ciro shi daga kalmar da haruffanta suka haura guda uku. Tunda ismul fa'il a larabci yana da sigogi biyu. In ya zama an ciro ismul fa'il daga thulathi mujarrad shine yake zama fa'il, amma in ya zama daga cikin haruffan kalmar da haruffanta suka haura guda uku ne, to yana zuwa ne ya zama ala wazni mufta'il. Mufta'il, maf'ul ɗinsa kuma ya zama mufta'al, wadda insha Allah ta'ala za su zo a nan gaba a warware. To wannan kenan. To sai ke cewa wa fi wazni mujtahidun. Anan mujtahidun ɗin nan zaka sauko da harufan asali. In ka sauko da haruffan asali, sai kuma ka sauko da haruffan ƙarin daidai da yadda suke, ba ƙari ba rage. Kaga nan kana da jimun, harafi ne na asali, kana da kuma ha'un, harafi ne na asali, kana da kuma dalun, harafi ne na asali. Misali jahada, jahada. To a nan su ne haruffan asali, to za ka sauko da su, sai ya zama na cewa ka yi mene? Ka ɗauko harafin ƙarin ka sanya shi a daidai inda harafin ƙarin yake, kuma shi ƙashin kansa, shi akan kansa za ka ɗauko shi, ba wai za ka canza shi da wani harafi ba ne. Kenan yanzu a nan a wazanin mujtahidun afwan, za mu ce mufta'ilun. Sai ke cewa wa hakaza. To haka nan dukkan haruffa in dai suka zama na cewa kaga harafin da ya zama na cewa na asali, kaga an kuma sa harafin ƙari a cikinsa, to abun da za ka yi, yadda za ka yi shine in kana so ka gano ka ciro ma'auninsa, shine za ka sauko da haruffan asali yadda suke, sannan za ka sauko da haruffan ƙari ma yadda suke. Wannan kenan. Sai ke cewa wa haka haka nan duk inda ka samu irin wannan za ka iya gudanar da wannan abun da muka hukuncin da ya bayar a nan, nafsin hukunci ba tare da wani canji ba. To wannan na gaba kenan. Sai kuma ya ci gaba da cewa bayan wannan ɗin sai ke cewa fi ma idza kana za'idu mubdalan min ta'il ifti'al yuntaqu biha nazaran ila al-asl. To a nan ya buɗo wata mas'ala wacce ita ma mas'ala ce da ta shafi wannan mas'alan da muke magana a kai ɗin, shine haruffan ƙarin sun samo asali ne ta dalilin sanya ɗaya daga cikin haruffan ƙari ko kuma sama da ɗaya daga cikin haruffa na ƙari da aka yi a cikin kalma ɗin. Shine dalilin da ya sa haruffanta suka wuce uku. Haruffanta sun wuce uku ne, me yasa? Saboda an ƙara mata ɗaya daga cikin haruffan ƙari ko kuma sama da ɗaya daga cikin haruffan ƙari. Almuhim ya zama ba harafin asali aka maimaita ba. To in ya zama na haka, to wannan ma yana da abubuwan da suke faruwa a cikinsa, wanda muna da abun da ake kira da ta'ul ifti'al. Ta'ul ifti'al. Mecece ta'ul ifti'al? A wazanin ifta'ala, a wazanin muna da wazani a sarfu da ake kira da wazanin ifta'ala. Wannan ma'auni ne na ifta'ala. Ɗaya daga cikin ma'aunai, kamar yadda muke da ma'aunin fa'ala, fa'ila, fa'ula, muna da ma'aunin ifta'ala. To wannan ma'auni ɗin akwai wani lokaci da yake iya zuwa a cikin kalma. To amma idan ya zo a cikin wannan kalma ɗin, Zai zamana cewa ana canza wannan ta'un ɗin ta ifta'ala, sai ya zama an kawo wani harafin daban an sanya a muhalli a gurbin wannan ta'un ɗin. Ba mun ce ma'aunin shine ifta'ala ba? To akwai wani yanayi, akwai wata kalma ko wasu kalmomi da suke zuwa, sai ya zama na cewa maimakon a sanya wannan ta'un ɗin a inda take, to sai zama an cire ta'un ɗin, maimakon ta sai a kawo ta. Maimakon ta sai a kawo ta. Misali, a ɗaya daga cikin kalmomi ana kawo ta, sai ya zama an sanya a gurbin wannan ta'un ɗin, ta'un ifti'al, ta'un ɗin ifta'ala kenan. To a irin wannan muhalli ɗin sai yake gaya mana cewa in ka zo cikin irin waɗannan kalmomin da ya zama na cewa a wazanin ifta'ala ne, amma an canza, an cire ta'un ɗin ifta'alan, an kawo wani harafi an sanya shi a gurbin ta'un ɗin. To idan ka ga in ka ga haka, me za ka yi? Sai yake cewa za ka samar da ma'auni ne. In kana so ka karanta ma'auni, in kana so ka gane menene ma'auninta, sai yake cewa ba za ka samar da ma'aunin ba ne duba zuwa ga wannan harafin da yanzu yake nan. Tunda kamar yadda ya gaya mana a baya cewa idan ya zama dai harafin ƙari ne, har yanzu a kansa muke, haruffan ƙari su ne suka zama sababin haura kalman uku, ya zama haruffanta sun haura uku kenan. Idan da ya zama haruffan ƙari ne suka zama sanadiyyan cewa wannan kalma ta haura haruffa uku, to abun da zai faru shine za ka sauko da haruffan asali ka sanya musu ma'aunai na asali kaman waɗanda muke da su, kaman yadda muka sani fa'un, ainun, lamun, wannan baka da matsala. Sai kuma abun da ya shafi haruffan ƙarin fa, sai yake cewa za ka furta su ne daidai da yadda suke cikin kalmar, kamar yadda muka ba da misali da fa'il a ma'aunin mene, a ma'aunin ƙa'im. Misali ƙa'im muka ce fa'il, mun sauko da haruffan asali yadda suke, kowanne mun sa shi a daidai inda yake. Harafin ƙari muka sauko da shi a daidai inda yake, shi ma muka faɗe shi da lafazinsa, ba mu canza lafazi ba, muka sauko da alifun yadda alifun take. To a cikin wannan mas'alan ne, tunda an ce shi harafin ƙarin lafazinsa za ka furta, ba wai za ka canza shi ba ne. To wannan sai ya zama na cewa da ya zo nan sai ya ce to ai akwai kaman muhalli ne ya ba mu na istithna'i, bi ma'ana yanzu kaman ce maka yayi duk inda ka samu za ka gudanar da wannan ƙa'ida ɗin ta cewa za ka furta haruffan asali yadda suke, ya zama ka sa ma'aunan da suke daidai, haruffan da suke ma'auni waɗanda su suke daidai da su, kamar yadda muka yi a fa'il, muka ƙa'im muka ce fa'il, alifun ɗin nan muka sauko da ita, ƙafun muka sanya fa'un, hamza ɗin nan muka sanya ainun, lamun muka sanya mimun kuma muka sanya lamun. To amma a ma'aunin irin su ifta'ala, in akwai kalmomin da haka baya yiwuwa, haka baya yiwuwa. Dole me yake faruwa? Dole saboda haka ba zai kasance ba. Me yasa ba zai kasance ba? Saboda an canza wani harafi daga cikin haruffan ƙarin. Harafin ƙarin ba shi ne yanzu a wannan muhalli ɗin ba, wani harafi ne daban, wani dalilin yasa aka cire harafin ƙarin sai aka canje shi da wani harafi. To in kuma ya zama na cewa an canji harafin ƙari da wani harafin na daban, to ba zai yiwu maka ka furta harafin asali ɗin ba. Ai ba zai yiwu maka ka furta harafin da ka gani sabo an kawo shi ba. Dole ne ka furta ainihin harafin da yake wurin a asali. Kenan za ka furta ta'un ɗin ne, ba ɗa'un za ka furta ba in ya zamana da ɗa'un aka canji ta'un ɗin. To wannan shine abun da yake nufi. A wazanin ifti'al ba zai yiwu maka ka furta harafi sabo da aka canji ta'un ɗin da shi ba, dole ta'un ɗin za ka furta. Shi yasa me yake ce mana mene fi ma iza ka wa fi ma iza kana za'idu, sai yake cewa amma idan ya zama na cewa harafin ƙarin mubdalan min ta'il ifti'al, canji ne na ta'ul ifti'al, bi ma'ana maimakon ta'ul ifti'al ne aka kawo wannan harafin, sai ya zama na cewa wani dalili ya sa ba za a iya zuwa da ta'ul ifti'al ba sai aka zo da wannan harafin. To in ya zama na cewa haka ne, to zai ba mu hukunci. Sai yake gaya mana cewa ga abun da za mu yi, yuntaqu biha nazaran ila al-asl.
Sai ke cewa to in ka zo ma'auni ba wai zaka sauko da harafin da ka gani yanzu ba ne, a'a, zaka furta harafin da yake wurin a ma'auni ne duba zuwa ga harafin asali na wurin, shine ta'un ɗin kenan. Sai ke cewa yuqalu mathalan, zaka ce misali fi wazni iztaraba. Yanzu kaga iztaraba kalma ce da harufan da suka haura huɗu. So ka lura sosai, lura sosai, Musa hankalinmu akan karatun, saboda wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da suke buƙatan mutum ya mai da hankali. In mutum tunaninsa yana wani wuri ba lallai ya gane inda aka dosa ba. To in kuma ya zama na cewa ana yi mutum baya ganewa, to ba mamaki karatun zai fita a kansa. In karatun ya fita a kansa kuma zai zama na cewa ya yi asaran wannan lokaci ɗin, sai ya zama amfanuwan ya kubce masa kenan. Jaid. Wannan a nan a wannan misali na iztaraba, iztaraba kalma ce da in ka lura zaka ga harufanta sun wuce uku. Me yasa suka wuce uku? Saboda an sanya harafin ƙari a ciki. Menene harafin ƙarin da aka sa? Shine alifun a zahiri gashi nan mun gani. Sai kuma wannan ta'un ɗin a asali ba ta'un ba ne a wurin, a asali ta'un ne a wurin. A asali kenan in za mu karanta ta duba zuwa ga asali cewa za mu yi iztaraba, iztaraba. To amma sai ya zama na cewa furta shi kana fara karantawa ma za ka ji abun kaman ana naushin harshenka, saboda mene? Yana da nauyi sosai. To sai ya zama na cewa malamai sun canza wannan ta'un ɗin, ai sun canza ta'un ɗin nan, sai ya zama ba su bari aka ci gaba da karanta shi a matsayin iztaraba ba. Sai ya zama sun canza wannan ta'un ɗin da ta'un, ai sun canza ta'un ɗin da ɗa'un. Maimakon ka ce iztaraba sai ka ce iztaraba, sai ya zama an sanya ta'un a maimakon ta'un. To kaga a nan ta'un ɗin nan maimakon ta'un ce, ta da aka kawo a nan maimakon ta'un ɗin ifti'al ne, tunda wannan iztaraba ala wazni ifta'ala, iztaraba ala wazni ifta'ala. To a nan sai ya zama na cewa an canza wannan ta'un ɗin an kawo ta, an cire ta'un an kawo ta. To wannan shine abun da ya faru a nan. To muna da harufa biyu kenan na ƙari, muna da ta'un muna da kuma alifun a asali, muna da ta'un muna da alifun. To yanzu sai aka ce za mu sauko da harufa ne na asali kenan. Yanzu harufanmu na asali shine zad da kuma ra da ba. To a nan in ka lura, in muka sauko da waɗannan haruffan, sannan sai mu sauko da haruffan asali, ba harafin da muke gani yanzu wannan ɗa'un ɗin shi za mu sauko da shi ba, a'a za mu sauko da alifun, sannan kuma in mun zo nan za mu sauko ne da ta'un, ai afwan, za mu sauko ne da ta, na'am ta'un haka ne, za mu sauko ne da ta'un. Ta da ta kamar suna kamanceceniya, mu lura da kyau. Ta ɗa ne yanzu a wurin, to ba ɗa ɗin za mu karanta ba, ba ɗa ɗin za mu sauko da shi ma'auni ba, za mu sauko ne da ta'un, tunda shi ne harafin asali. Za mu sauko da ta, shi ne harafin asali. Yanzu ba za mu karanta ɗa ɗin nan ba a ma'auni, za mu ce ne if, tunda akwai hamzatul wasl, wannan alifun ɗin na ƙari kenan, za mu sauko da shi yadda yake, sai kuma fa'un ɗaurarre maimakon zaz ɗin nan sai mu ce if. To sai kuma wannan ɗa ɗin mun ce ta ne a asali, to na asalin za mu karanta ba wannan ɗa ɗin ba, sai mu ce if ta gara zai zama ainul fi'il ɗin kenan, sai mu ce if ta'a, sai kuma ga ba shine lamul fi'il, sai mu ce ifta'ala, sai mu ce ifta'ala ala wazni ittaraba ala wazni ifta'ala. To wani zai iya cewa menene dalilin da yasa ba za mu furta wannan ɗa ɗin ba? Sai a ce maka to ai saboda asali a wurin ta ne ba ɗa ba. To kai kuma a ma'auni za ka zo ne da harafin asali da yake wurin, ba wannan harafi da yanzu wani dalili yasa aka kawo shi ba. Sai yasa yake gaya mana cewa la ifta'ala, ba zai yi ka ce a ma'auni ifta'ala ba, ba zai yi ka ce ifta'ala ba, tunda ta'un harafi ne da wani dalili yasa aka canji ta'un da shi, to ba ruwanka da shi. A ma'auni kenan harafin asali zaka kawo, sai dai in ka zo In ka zo karanta kalman ne zaka karanta shi da mene? Da ta, sai ka ce iztaraba in ka zo karanta ainihin kalman kenan. Amma ma'auni harafin asali zaka kawo, sai ka ce ifta'ala. Sai yake cewa waqad ajazahu radhi, wannan malami ya halatta ka karanta ifta'ala din. Ne daga cikin malaman sarfu ya halatta cewa ka karanta shi a hakan. To amma dai mafiya yawan malamai sun tafi akan cewa ba zai yiwu ka karanta a haka ba, mashhuri dole ne ka karanta da ta'un din asali, ba ɗa'un ɗin da yanzu wani dalili ya sa aka kawo ta ba. A dunkule a taƙaice dangane da wannan abu na ƙarshe shine wazanin ifta'ala. Akwai kalmomin da suke zuwa wani dalili yakan sa a canji harafin asali a kawo wani harafin na daban, kaman iftaraba da aka canji ta'un ɗin asali da ta, sai aka kawo ɗa aka sanya. To idan kaga kalma haka ya faru a cikinta, in ka zo samar da ma'auninta, in ka zo rubuta ma'auninta ko ciro ma'auninta, za ka ciro ma'auninta ne duba zuwa ga haruffan asali, duba zuwa ga harafin asali. Za ka zo ka ce ifta'ala, za ka ce ifta'ala, ba ifta'ala ba. Ba zai yi ka karanta ɗa'un ɗin nan batun da ɗaɗin ba harafi ce ta asali ba. Insha Allah ta'ala za mu dakata a nan. Allah ta'ala ya mana muwafaka, ya biya mana dukkan bukatunmu. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tahirin. Salli ala Muhammad.